Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Tottenham a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske muga shin menene fara aka doke Manchester United, kuma yaya ne lamarin zai kasance mai horarwa Ruben Amorim a daidai wannan lokaci da ƙungiyarsa take kwan gaba kwan baya, taku bi gaba taku uku baya a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai daga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Kafin daga nan mu dangana jerin bayanai, musamman ma karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shamrock a gasar cin kofin Conference ta nahiyar Turai. Ka ji ranar Alhamis ne ba a murza gasar zakaru ba, babu gasar Europa, amma Chelsea ta murza leda a gasar cin kofin Conference. Ikon Allah kenan. Wannan Conference ɗin sai su gasa ne na cin kofin gajiyayyu, ko in ce nakasassu ne ma da kuma ruɗaɗɗu gabaki ɗaya, dan a ruɗe suke gaskiya a wannan ɓangaren. Ina ka taɓa ji ba a murza gasar cin kofin zakaru ba an buga gasar cin kofin Conference? Ko Europa ba ta buga ba, amma Chelsea sun buga gasar cin kofin Conference. Allah ya sauke. Sun dai samu nasara kan kuma za mu shiga cikin ƙungiyar mu ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan kara. Daga bisani za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su. Sansanin Barcelona, ƙwarai da gaske akwai bayanai dangane da sabon kontragin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Dan da alama jami'in sa Jorge Mendes yana ƙoƙarin shiryo tsiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina gaya maka, Mendes akwai abin da ya taka kuma yana ƙoƙarin shiryo tsiya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bari mu je ƙungiyar, zaka ji cikakken bayani dangane da lamarin kontragin dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Daga nan ko za mu shiga Real Madrid. Ƙwarai da gaske akwai bayanai kan dan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske dangane da makomar mai horaswa Carlo Ancelotti. Bayan lashe wannan kofi, na gaya maka Ancelotti ya samu gindin zama a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dole mu warware waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya, mu kuma kama ka bayanai da suke fitowa dangane da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanai. Daga bisani ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan yanzu kan an fara tafka muhawara ne kan sabon ɗan wasan gaba da Arsenal take zaurci, musamman bayan ƙwallaye uku rigis da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Arsenal Gabriel Jesus ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Sansanin Liverpool ma akwai bayanai kan wato mai horas da ita Arne Slot bayan nasarar da ƙungiyarsa ta samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato an wasan da suka fafata a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila kenan, karawansu da Southampton. Bayan wannan nasara, Arne Slot ya zo kan da wani gagarumin tarihi a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za mu warware maka bayanai ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan gabar a gasar cin kofin Premier, gasar cin kofin Conference ɗin karan kanta da Chelsea ta murza, da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, har ma da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu miƙa saƙon godiya na musamman ga Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na musamman bawan Allah ne ɗauki saƙo tun daga jihar Kano ya sanyo min a mota aka kawo. Billahi ladi kun gan shi na. Eh, wannan casu ne za a yi ko kuma menene za a yi digdi, za a ji bayanai kan harkar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske, za kuma a yi sharholiya sosai, kai ka san dole ne a yi. To ga dai sako nan ya iso, kuma muna godiya 100%. Ya ce saboda rawar da Vinicius Junior taka lashe kyautar FIFA Best. Eh, shi yasa ya turo wannan sako. Muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Da mun san haka ne ya da mun goyi bayan sa ya lashe kyautar Ballon d'Or ba haka ne. Kwarai da gaske, amma dai Ballon d'Or tana hannun Rodri. Amma dai dole mu gode ma ƙwarai da gaske a wannan mataki don wannan gagarumin guduma ka bayar, kuma zai taimaka. Eh, ƙwarai zai taimaka sosai sosai sosai. Muna godiya 100% Yahaya Muhammad mai Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za mu shiga Real Madrid, dole mu ka bayanai kan Vinicius Junior. A gefe guda akwai jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ya turo sako ce tunda ina Bauchi in ci masa. Nace to muna godiya 100% jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma dole mu ci masa. Ka san tsohon dan Bauchi ne shi ba. Yawwa, shi yasa ya san duk wanda ya tafi dan ɗauki lokaci baya Bauchi, idan ya dawo dole ya nemi masa dan taɓa. Shi yasa turo saƙon sai ce ƙwarai da gaske a ci wannan masa kuma a ci gaba da kabani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Muna godiya 100%. Sai kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Faruk Maya na Manchester United, saƙon ka shigo. Muna godiya 100% duk da Allah ya haɗa ku da mai tsaron raga a Bayindir a daidai wannan lokaci, dan gaskiya Bayindir ɗin na sai addu'a kawai.
Na gan shi a lokacin da ake ƙoƙarin karkare karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham, shine ya zo yana cewa yau ko ya ga mahaukacin gola. Nace masa a'a, ba mahaukaci ba ne, mahaukatan gololi ne. Daga Fraser Forster har Altay Bayindir ɗin dukan su ɗan shirme ne na ga maka. Ban bar maka kowa a bai a cikin su ba. Wasa ne wanda aka karaɗe ta da hayaniyar banza, ga kurakurai malam da aka tafka wuce tunaninka. Kurakurai kawai aka dinga tafka, mai tsaron ragar Manchester United ya yi nasa, Fraser Forster ya tafka nasa. Amma fa duk da waɗannan kurakuran akwai abubuwa da dama masu kyau da mai horaswa Ruben Amorim zai gani daga wannan kara ya ɗauka ya tafi da su gida domin ya ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasannin da ke tafi a gaban Manchester United gaskiya. Dan tawagar 'yan wasan kullum ana tafiya ne suna ƙara inganta, kamar yadda Muhammad Ma'az Zamba yake faɗa. Ina ga shi da ko Gamba Umar ne ko shugaban gaba Manchester United ne aibi kana ji an ci su, amma duk ba su damu ba. Saboda me yasa? Tawagar ƙungiyar suna nuna cewa suna ƙoƙarin fahimtar menene Ruben Amorim yake ƙoƙarin a cikin sansanin Manchester United, kuma wani salo ne ko dabaran wasa yake son amfani da shi. Kai, na gaya maka muna ƙoƙarin ganin tawagar Manchester United ne wanda ta samu ainihi a daidai wannan lokaci, ta samu asali, ta kuma san menene abin da take ƙoƙarin yi, tare da sani a cikin kansa na cewa ga takamaiman abin da suke so su yi. Malam, buga ƙwallo su yi daga baya suna fidda ta. Za a buga ƙwallo daga bayan nan kai tsaye a fidda ita tsakiyar fili, za kuma a je a tare abokan karawa a gida, kuma a nan ne suka samu kwallaye biyu ga baki ɗaya da suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Duk da mai tsaron raga tafka kuskure, amma an babu matsin lamba ta ina zai tafka kuskuren. Kuma magana ta gaskiya shine tun daga farkon wannan wasa dama muna faɗa sauye-sauyen da mai horo Ruben Amorim yake dole ne wata rana zai zo ya biya farashin wannan sauye-sauye. Kuma wannan kara da suka yi da Tottenham, tabbas Amorim ya biya farashin wannan sauye-sauye da yi sosai a cikin wannan kara. Don a wannan kara bayan wasan gamayya da suka samu nasarar doke Manchester City, to zuwa yanzu a wannan kara da suka ya sauya kusan mutane huɗu, kuma wannan sauyi ƙwarai da gaske ya bar Manchester United ta yi bacci a farkon wannan wasa. Dan shi karan kansa Amorim ya faɗa, ya ce mintuna 8 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta yi bacci a cikin su, kuma a nan ne Tottenham ta hukunta su, kuma kamar yadda bayanin nasa ya tabbatar ƙwarai da gaske haka abin yake. To a nan ne suka yi bacci, amma kuma bayan sannan sun farfado sun da cikin wasan. Sun farfado sun da cikin wasan tunda bayan wannan kuskure da mai tsaron raga bayan ya tafka, kaga ƙwallo da aka bugo masa ba, wanda Pedro Porro bugo da ya ture ƙwallon ya ture ta waje mana ko ya ture gefe, sai dawo da ita ko wane ne yake gaban sa, kuma Dominic Solanke shine a wannan wurin, ƙwallo a raga aka shiga gaban sa ɗaya da nima. Kaga kuma daga nan sai Lisandro Martinez shi ma ya taka rawa wajen ba da gudunmawar kwallaye guda biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham ta zira a wannan karawa. Na zauna na tambayi kana nace wai dan Allah wannan Lisandro Martinez din da na sani ne ko kuma a'a wani ne suka kawo? Har na ga su Jamie Carragher sun fara hayaniya kan Lisandro Martinez ba. Nace yau ku na ga ikon Allah daga wasa ɗaya, duk da na ga wasu ma suna ka bayanai tun karawar United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, tun daga nan ne Lisandro Martinez ya fara fuskantar ƙalubale a cikin sansanin United. Amma na ga Lisandro Martinez da ban taba gani ba a United yana tafka kurakurai, har shi kaɗai a wasa guda ɗaya ya tafka kurakurai guda biyu wanda aka zira ƙwallo a ragar United. Kai, anya wannan Lisandro da muka sani ne kuwa? Magana ta gaskiya dai shi kaɗai ne za a iya cewa yake da matsala. Amma malam ya kaga Leny Yoro a wannan wasa. Leny Yoro ya taka rawa na gani in faɗa ƙwarai da gaske. Na gaya maka shi ne ɗan wasa matashi ɗan shekara 10 sha nawa ne, 8 ne ko 19 yake, amma shi ne ɗan wasan da ya karɓi komai a hannunsa, ya ce to ni ne zan nuna ko wane ne ni, kuma yanzu ne nake ƙoƙarin ƙara nuna kaina a gaban magoya Manchester United na cewar ba asaran kuɗi akai domin ganin cewar an cefa nuna a cikin wannan tawaga ba ƙwarai da gaske. To shine abin da ɗan wasan yayi, dan gaskiya ya ƙoƙari a cikin wannan tawaga, sabanin abin da Lisandro Martinez yayi a wannan wasa. Ƙwallon da ya ajiye wa menene sunansa Kulusevski ne ko Dominic Solanke a gaban sa fa ya ajiye masa ƙwallon ya buga ci. Ƙwallon da Solanke ya sha shi ma sai da ya zo yanki Lisandro fa aka yanka. Aka wuce shi kamar labule haka ya ture shi ya fita zar ƙwallon a raka. Nace kai, anya wannan Lisandro ne? To bayan waɗannan ƙwallaye sai da Tottenham ta shiga gaba da ci 3-0 fa. 3-0. Daga nan mun fara lissafin ma to yanzu kan sai dai mu sharhin dangane da yadda aka duka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Dan gaskiya mintuna 60 70 United shirman su suke. Amma kaga da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Fraser Forster ya yanke hukuncin dawo da United cikin wannan wasa shikenan.
Sai suka manta da waɗannan haukan da suka yi a baya gabaki ɗaya, suka farfado suka kama taka rawa a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Dan gaskiya sun taka rawa. Joshua Zirkzee ya taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan wasa, kafin kuma ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United shi ma Amad Diallo ya shigo ya taɓa zare a cikin wannan wasa saboda kuskuren da mai tsaron raga wato Fraser Forster ya tafka, wanda wannan kyautan ƙwallo ba United. Daga nan kuma United ta shiga cikin wannan wasa. Tottenham ta zama Tottenham ɗin da muka sani, ta samu nasarori da zira ƙwallo, daga nan kuma ta zo ta tafka kurakure, ta gagara riƙe nasarar da ta samu na shiga gaba a wannan wasa da take fafatawa. Shikenan sai ta kunce zani. United tana ci gaba da matsakaibi, tana ci gaba da yunkurin zira ƙwallo, tana ci gaba da kai harare. A ƙarshe mai faru? Sai mai tsaron raganta daga bugun kusurwa Son ya ci. Ba fa wani ne ya taɓa ƙwallon ya dasa, daga bugun kusurwa Son ya zira wannan ƙwallon a raga. Zaka iya yi uzuri ka ce eh to da akwai na'urar VR a wannan wasa to wataƙila a ƙarshe Tottenham ba za ta tsira da wannan ƙwallon ba. Saboda me? Saboda mai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham kamar ya taɓa hannun mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ana iya kashe wannan ƙwallo kai tsaye idan da akwai na'urar VR, amma da babu na'urar VR Bayindir ka san haka sai kai da gaske akan shi ya tura hannunka, gwamma kai ka naushe shi a wannan wurin. Maganar gaskiya, sai ka tafi da wuri ka shiga gabansa kai ma da gaske, in ya zo ya dake ka, in ka faɗi shi ke kowa ga ka faɗi, dole ne za a baka wannan bugu wato tazara naka domin ganin ciwon ka ɗauka. Amma Bayindir da yake ɗan shirme ne sai ya zaman sa aka tura shi a gidansa ba mai tsaron raga a cikin akwatin yadda na 18 zai ke jin kansa shi sarki ne. Anan aka shuka masa wannan tsiya. Tun daga nan ne suka gane amfanin Onana. Ina jin su suna ta bayani, su sarkin yaƙin Manchester United duk bayani suke ta na cewar nan ne suka gane muhimmancin Andre Onana. Muhammad Ma'az Zamba cewa ke gaskiya Onana yana ƙoƙari. Ina ga Aibi ma ya faɗa shugaban gaba Manchester United din. Ina ganin su Maharazu duk ana ta bayani ƙwarai da gaske a cikin sassanin United din a daidai wannan lokaci, amma rashin nasara suka yi. Duk gaban zai bai faɗi ba, ba su ji takaici ba. Saboda me? Saboda ƙungiyar su ta Manchester United ta taka rawa a wannan kara. Bayindir ne hallaka komi, kamar yadda Faruk ma ya faɗa ya ce mahaukacin tsarara ga maganar gaskiya kenan. Daga nan kuma na ce to shikenan yanzu ka kuma an tashi kenan. Amma Tottenham duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Kaga sai da suka ƙara ba su kyautar ƙwallo kuma duk a bugun kusurwan nan da Amad Diallo ya saro shi ma Jonny Evans ya dasa ta duka. Yace to mu je zuwa akwai sauran wasa. Amma daga nan kan ka riga ka sani an riga an zo siraɗi, lokaci ya ƙure Manchester United. Tottenham ta tsallaka wannan siraɗi ta bar Manchester United ta faɗa ruwa kuma ta tafi gida ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi. Amma kuma dole mu jinjina mai horoswa Ruben Amorim, lokacin da yake buƙatar sauye-sauye ya gane yayi waɗannan sauye-sauye, sabbin 'yan wasa sun shigo, sun bashi sabbin abubuwa tattare da sabbin kafafuwa da suka shigo da shi cikin wannan wasa. Mafi mahimmanci daga cikinsu shine Amad Diallo wanda ya shigo zira ƙwallo. Kai yaron nan fa yanzu a wasa gomansa da suka gabata da ya buga Manchester United ya zira ƙwallaye guda 4, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 6. Wannan yaron shine Tanaka ke ajiyewa benci. Tanaka a benci yake aji Amad Diallo, tsabaragen bai san me ke ba. Gashi yanzu shine yake ceton masu horaswa a cikin United. Me yasa nace masu horaswa? Ruud van Nistelrooy ma shi ya taimaka masa ya tsallake waɗannan wasannin da aka bashi ba tare da rashin nasara ba. Maganar gaskiya. Gashi yanzu Amorim ya zo kullun sa shi yake yaron kuma bala'i yake, kuma yana dab da sabunta contractinsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Da fa sun san me suke yi, da Ten Hag ya san me yake, da bai wasa da wannan yaron ba ko na minti guda na gaya maka. Da bai wasa da shi ba ko na minti guda, amma a ƙarshe ya abin ya kasance. Ka dai ga lissafin yanzu gashi yana nan yana aiki tukuru wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Idan ka duba zaka ga ba Amad Diallo kaɗai za mu jinjina ba. Lenin yaron nan ma da ne bayani akan sa ƙwarai da gaske, yaron nan tabbas yana ɗauke da abu na musamman a cikin togar United a daidai wannan lokaci. Ga Manuel Ugarte, me za mu ci akan sa halin yanzu? Tafiya ake shi ma iyawansa tana ƙara fitowa. Ni da Faruk Maya mu biyun mu muka je muka tattauna muka ce to gaskiya ban faɗi gaskiya ba lokacin da United take zawarcin Ugarte nan. Sun fi mu gaskiya, nace gaskiya kam mu faɗa kan mu gaskiya, billahi ladi sun fi mu sanin me suke, shi yasa suka kawo shi, kuma gashi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a daidai wannan lokaci. Mazraoui kan dama jan wuya ne mun sani a tintini. Ba sai mun tsaya mana ta dogon bayani a kansa ba a daidai wannan gaba, saboda bayanin su da suke a daidai wannan lokaci a cikin sassanin Manchester United shine tabbas sun samu abin da suke buƙata na wannan cefane da suke na waɗannan 'yan wasa. Ga Joshua Zirkzee ma ana ta korafi daga lokaci zuwa lokaci, amma ka gani kwallaye shi din ma yanzu ke zira a hankali a hankali ana tafiya, duk da lissafin baya tafiyan da suke so. Amma ka san wa za su tsayar? Antony. Antony a nema masa ƙungiya kai tsaye. Idan aka sama masa sai a ce to duk wanda ya sayi Antony ko Marcus Rashford zai samu ɗaya. In ka sayi Antony sai ka samu Marcus Rashford, kamar da tura suke faɗa wai buy one get one free, abin da za su musu kenan.
Yawa, duk wanda ya sayi ɗaya daga cikin su zai samu kyautan guda ɗaya hankali kwance, saboda waɗannan dukan su 'yan shirme ne. Marcus Rashford, kamar da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Ruben Amorim ya tabbatar, ya ce bai shirya zuwa matakin da suke buƙata na ya taka rawa ko kuma ya biya musu bukatun da suke so a wannan karawa da Tottenham ba. Shi yasa ajiye shi a gida kawai, ce masa ka ci gaba da bacci mutumina. Garnacho ɗin ma da ya dame dan shirme ne Garnacho kan dama tintini ai. Garnacho me iya yanzu? Wallahi shirmen sai ke shi ya ma fi buƙatar sa a benci. Ni da zai haƙura shi ya dinga zaman benci ne, zama irin su Ole Gunnar Solskjaer da ya fi masa. Dan shi in dai shigo daga benci ya fi ƙoƙari. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Amma Amorim, kamar da ya faɗa a daidai wannan gaba, tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya ce ba su taka rawa ba gabaki ɗaya wannan wasa, amma ya ce daga lokaci zuwa lokaci sun taka rawa a cikin wannan kara, inda yake sun mamaye wasannin mafi akasarinsa, amma kuma sun cancanci samun nasara, inda ya bayyana cewa sun rasa kansu na mintuna 8 ne kawai a cikin wannan kara kafin su dawo su kuma taka rawar gari. Mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa ƙungiyar tana yin abubuwan da bata yi ba a baya. Yawa, dan ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana yin abubuwa ta hanyar da ya dace kuma sun inganta rawar da suke taka. Mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa magoya bayan ƙungiyar suna ji a jikinsu tare da ganin abin da ƙungiyar take ƙoƙarin yi a halin yanzu, inda ya bayyana cewa rawar da ƙungiyar take taka ƙwarai da gaske ba ɓoye yake ba ko da minti guda. Mun yadda da bayanin ka mai horaswa Ruben Amorim. Na ga a tattaunawa da ya da manema labarai ya fusata, ina ga maka ransa ya lalace saboda bai so ya adabo da wannan kofi ba. Amma akwai bayanin da ya wanda ya burge ni, ya bayyana cewa a wannan mataki, yawa, a wannan mataki ya tabbatar da cewa lashe kofi ba zai sauya komai dangane da Manchester United ba. Ya ce damuwarsu ba kofi ba ne a halin yanzu, saboda a baya ma wasu sun ci kofin kuma ba a samu mafitan da ake buƙata ba. Yanzu damuwarsu wannan mafitan tare da inganta abubuwa shine abin da suke so su samu. Ka gane, idan suka samu wannan shikenan, sai su yi lissafin lashe kofuna a cikin sassanin Manchester United. Amma ya fada ya ce tabbas a halin yanzu lissafin su ya kare ne akan yadda za su shawo kan lamura, ba wai su ci kofi kawai su yunkuri na ganin cewa sun zauna akan wannan kofi kamar yadda kawun manya ba. Wallahi tallahi, ya menene sunansa Amorim, Kajo Amorim tana dan shirmen nan. To shine bayani mai horaswa Ruben Amorim kenan. Dangane da Marcus Rashford, Ruben Amorim ya yi bayani ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, inda Amorim ya tabbatar da cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mai horaswan ya tabbatar da cewa a shirye suke domin ganin cewa sun yi amfani da ɗan wasan a sassan atisaye a ranar wato Juma'an nan. Ya tabbatar da cewa akwai atisaye ranar Juma'a, Marcus Rashford ɗan wasan Manchester United ne kuma zai halarci wannan atisaye kamar da mai horoson ya bayyana. Dan ɗaya daga cikin manema labaran ya masa tambaya ce wai shin ko dai ka manta da Marcus Rashford baka yi amfani da shi ba ne, kai kuskure? Yake babu kuskure, sun san me suke. Yawa, kawai shine abin da mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Kaji mai horoswa na babban ƙungiya kenan. A to shi ba ma ruwansa. Da aka masa tambaya dangane da kurakuran da aka tafka ma ce a ba maganan wani kuskure a cikin lamarin gabaki ɗaya. Abu bayani shine ƙungiya ne ta buga wasa kuma ƙungiya ne ta kuskure ba mutum ɗaya ba. Dole su ɗauki abin a matsayin su na ƙungiya su ci gaba da aiki domin ganin cewa sun inganta shi gabaki ɗaya. Mu ajiye Manchester United a daidai wannan lokaci, ya ishe su haka, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Chelsea ma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ma, Shamrock ne ko menene, sun fafata da Shamrock no da no aka tashi, sun duki Shamrock da ci 5-1. Dan wasan su Mark Guiu ya zira ƙwallo guda uku rikis a raga a wannan kara. Sun karkare zagayen wasannin gasar cin kofin Europa gabaki ɗaya. Gajuwar Europa ina kara musu Conference gabaki ɗaya sun karkare ta, saboda ƙwallayen da suka zira ma kaɗai ya isa sa su karkare ta akan matakin da ya dace. Kakan da ta gabata fa a gasar cin kofin Conference ɗin gabaki ɗaya Fiorentina ta fi kowa zira ƙwallaye. A kakan gabaki ɗaya na wannan kakan wasa a gasar cin kofin Conference duka ta ci ƙwallo 25. Yanzu haka a wasannin rukuni kaɗai da Chelsea ta furza ta ci ƙwallo 26. A wasannin rukuni kawai sun ci ƙwallo ɗaya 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 har guda 26 kamar yadda alƙalin ƙididdiga suka tabbatar. Dama haka abin yake. In ka fi ƙarfin gasa, nuna ciwon ka fi ƙarfin ta. Dan ƴan wasan ƙungiyar na ga maka ma abin da yake burge ni shine a koda yaushe zan faɗa kuma zan ƙara nanatawa. Mai horaswa idan ya sauya tawagarsa Enzo Maresca, yanda ka san tawagar farkon haka suke fitowa su buga ƙwallo. Saboda menene? Dama damuwarsu su taka rawa kawai, kuma mai horaswan ya riga ya kawo musu hoton abin da yake so, ya zama da cewa kowane ɗan wasa yana da wannan hoton a cikin kansa. Ya riga samu abin da yake buƙata shikenan. Shi yasa kowane ne ya sauya ba shi da matsala. Suna nan akan wannan asalin da ya dasa su akan da kuma ainihin shi abin da yake so su yi shi ne abin da suke a kodayaushe da yake saka su a filin wasa suna taka wasa.
Dole ne a jinjina Amorim dangane da wannan lamari ba. Duk da dama gasar cin kofin Conference ɗin shirme ne, amma idan baka manta ba a gasar cin kofin Premier ma ya yi irin wannan sauyi ɗan mako ɗaya biyu da suka gabata. Tsakiyar mako da suka tunkari Southampton duka ya sauya tawagar nasa, ya saka 'yan wasa daban-daban wanda ba saba buga ba, kuma nawa suka ci Southampton? 5. Yawa, ka gane cewa lissafin nasa yana tafiya akan matakin ya san me yake so kuma yana ƙoƙarin aikata abin kirki ne. Shi yasa yanzu Christopher Nkunku ma baya cikin wato jerin 'yan wasan da suka zura ƙwallo, Magi kuma ya zura ƙwallo uku haka. Na gaya maka Chelsea suna bala'i a halin yanzu, magana ta gaskiya. Sun lashe wasannin su guda shida gabaki ɗaya wannan gasa na cin kofin Conference, ga ɗanbin ƙwallaye da suka zira a daidai wannan lokaci. Mai horaswan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba ta son cefanar da 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, amma matsalar shi ne a daidai wannan lokaci gagarumin damuwarsu shine akwai 'yan wasa wanda ba sa jin daɗin zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea saboda rashin isasshen lokacin murzali da cewa za su yi. Sai dai haƙuri. Kuma gashi mai horosun yanzu ya ƙara wulaƙanci, yana ɗiban matasan 'yan wasa, yana ba su dama kamar yadda ya ba su dama a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shamrock a wato gasar ta cin kofin Conference. Chelsea sai dai Allah san barka kawai. Magana ta gaskiya, lissafin nasu yana tafiya akan matakin da suka shirya shi kuma akan matakin da ya dace. Dan gaskiya mai horoswa wato Enzo Maresca hashin mace gabaki ɗaya ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin jerin wasannin su da ya murza ya zuwa yanzu, kuma tabbas ya gamsar ko shakka babu. Shi yasa dole ne su Abubakar Umar ɗan kanki su ta baki kuma babu yadda muka iya, kuma dole mu zuba masu ido mu kalle su kawai suna zuba wannan baki, saboda ƙwarai da gaske a cikin sansanin Chelsea lissafin yana tafiya kamar yadda ake tsammani a daidai wannan lokaci. Lissafin yana kai musu gaskiya. Dole kuma musu uzuri mu ba su abin da suke buƙata a halin yanzu shine yabo, saboda abin da muka kware mu akai kenan. In kai mu ce kai, in baka yi ba mu ce baka yi ba, kawai shine. Kuma gaskiya ne a tawagar Chelsea kam suna bala'i ko shakka babu, tun daga shi kwalliya tana kan biyan kuɗin sabulu aikin da mai horaswa yake a halin yanzu. Za mu tara gasar cin kofin Premier a yi. A nan za mu zuba ido mu ga shin menene abin da za su aikata a daidai wannan lokaci. Dan gaskiya kun sani a gasar ajin Premier ka akwai sauran aiki, amma sun ce za su ci. Abubakar Umar ɗan kankiya ce za su ci, Nazifi ya ce za su ci, Baba Abba ma na ga da ƙwarin gwiwarsa ya ce za su lashe, duk da shi da kansa ya zo jaddada min Enzo Maresca ya ƙara jaddada cewar maganar lashe gasar ajin Premier ba lissafin Chelsea ba ne a halin yanzu. To ƙoƙari yake kada ya ɗora matsin lamba akan 'yan wasansa su ci gaba da sake jiki suna taka rawa, shine babban damuwarsu a halin yanzu. Kuma lissafin da yake kenan, shi yasa baya ma kusantar ƙungiyar da Chelsea da lashe wannan kofi. Daga zarar an fara magana za su ci kofi, matsin lamba na hawa kansu shikenan, sai su tsandama cikin ruwa, sai su yi faɗuwar guzuma, sai kuma ya watse. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tun da muna birnin London. Eh, ƙwarai da gaske mu makale a birnin London din a daidai wannan lokaci tun da mun shiga sansanin Chelsea, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya yi bayani ƙwarai da gaske dangane da ɗan wasansa na gaba Gabriel Jesus, wanda ya zira ƙwallaye guda uku a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tare da Crystal Palace a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, wanda yanzu an yi jadawalin wasan kusa da ƙarshe a gasar ta cin kofin Carabao, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, yayin da Arsenal za ta tunkari Newcastle United a wasanni guda biyu gida da waje, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan gasa. To Arteta dangane ɗan wasan sa na gaba wanda ya zira ƙwallaye guda uku rigis a ragar Crystal Palace, Gabriel Jesus, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki dai magana ake kawai ta ƙwarin gwiwa. Ya ce ƙwarin gwiwa ne, in har kana da ƙwarin gwiwa tabbas zaka taka rawa. Kuma maganarsa gaskiya ne. Mai horosun ya tabbatar da cewa in har baka zira ƙwallo ba na kusan shekara guda, to tabbas akwai ƙalubale. Kuma ya bayyana cewa hakan yana makalewa a cikin zuciyanka, wanda shine abin da yake ka ƙalubale wa jerin 'yan wasa da suke irin wannan gwagwarmaya wajen zira ƙwallo. Amma mai horosun ya tabbatar da cewa ɗan wasan na gaba wato Jesus ya samu wato ladan aikin da ya yi tukuru a sansanin atisaye, saboda a wasannin da suka gabata ɗan wasan ya yi aiki tukuru a sansanin atisaye, ya taka rawar gani saboda yana buƙatar ya kan ganiyarsa a cikin jerin wasanni da yake murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda mai horosun ya tabbatar. Ya bayyana cewa samun wasanni da dama tare da gina kansa a matakin takarar gani shine abin da ɗan wasa yake buƙata a halin yanzu, saboda ya ci gaba da jan zaransa tare da takarwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ya bayyana a daidai wannan gabar. Bayanin sa haka gaskiya, zira ƙwallo da ba ƙaramin taimakawa ƙwarin gwiwan 'yan wasa yake ba, yana taimakawa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To Jesus ɗin shi ma karan kansa ya yi bayani ƙwarai da gaske a wannan mataki. Saboda ɗan wasan ya bayyana cewa a wannan mataki babban matsalarsa shine ya fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske tare da matsaloli dangane da sa'a wajen zura ƙwallo. Amma ɗan wasan ya tabbatar da cewa yana zura ƙwallaye. Ya iya zura ƙwallo kamar da Jesus ya bayyana. Ya ce yana aiki tukuru a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na atisaye, shi yasa a halin yanzu bai ji mamaki ba da ya kan ganiyansa ya kuma taɓa zare har su uku a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Na ce to ai Jesus in baka manta ba a 'yan shekarun baya ina ga kafin gasar cin kofin duniya na 2022 ne ce shi ba wani gwani ba ne wajen zara ƙwallo, shi da kansa ya faɗa. Baki shi ke yanka wuya. Ko bincika abin ma ban yi ba, tsabaragen tabbaci da nake da shi ne cewar lissafi na tare da ƙwaƙwalwa na ta ajiye min bayanin yadda ɗan wasan ya bayyana. Lokaci na zo na ta surutu ana gamba na manta ba dangane da Jesus nan. Na ce ta za a yi mutum ya zo yana lamba ta rice shi ba aikin sa zara ƙwallo bai iya zara ƙwallo ba kai. To yanzu dai ka gode Allah kawai ka ci ƙwallo mutumina shikenan mu bar shi haka. Amma kuma duk da waɗannan ƙwallaye uku da ɗan wasan ya zira, sai ga bayanan da suka fito wanda suka tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin Arsenal tare da mai horaswa Mikel Arteta sun shiga aiki tukuru domin ganin cewa sun jefano ɗan wasan gaba a kasuwar musanyar ɗan wasa da mai zuwa. Na shekara ta 2025 babbar kasuwa kenan. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal za ta yi lissafi dangane da abubuwa da dama. Farko shekarun ɗan wasa da kuma kuɗin da za su kashe wajen cefano shi. Kafin kuma aka bayyana cewa za su dubi tarihinsa na raunuka da ya fama da su. Daga nan kuma za a dubi ƙwarewansa tare da gogewansa a shekarun da ya shafe yana murza leda. Rahotannin sun bayyana cewa a ƙarshen kasuwar musanyar ɗan wasa ko a ƙarshen kakar wasan da ta gabata, a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horar da ita Mikel Arteta ya yanke hukunci na ganin cewa ya ci gaba da amfani da Kai Havertz a wannan gurbi na murza leda, yawwa na matsayin ɗan wasan lamba 9 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal ta amince tana buƙatar fiye da ɗan wasa Kai Havertz. Abin da rahotannin suka ce kenan. Sun gane suna buƙatar fiye da Kai Havertz saboda ƙwarai da gaske ƙarshen kakar da ta gabata ya taka rawa, kuma kowa ne kana iya sanya wato shakku a cikin zuciyarsa idan har ka taka irin wannan rawa na cewar ba sai mun kashe kuɗi mun yi asara mun ci wani ɗan wasa ba. Amma yanzu kam ba wani rawan da Havertz zai taka wanda zai gamsar da mahukunta Arsenal na cewa ba sa buƙatar lamba 9, suna buƙatar wannan lamba 9 ruwa a jarru. Kuma bayanan sun nuna cewa a halin yanzu ba maganan wai su je neman lamba 9 su ce masa kai idan ka so sai ka jira ka Havertz. A'a, bayanan sun nuna cewa kawai za a buɗe abin ne kai tsaye a bar shi a matsayin gasa, duk wanda ya zo ya buga wannan gurbi ya karɓi liga. To ga bayanai suna ta safa da marwa daga sassa daban-daban. Tuni aka shiga lissafa jerin 'yan wasa daban-daban a daidai wannan lokaci. Sunan Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United shine kan gaba, amma bayanan sun tabbatar da cewa matsalan kuma a nasa ɓangaren shine tarihinsa na raunuka da yake samu. Kuma matsalan an nuna cewa ba ma daga nan take ba, tunda yana fama da raunuka daga lokaci zuwa lokaci, to idan ya zo Arsenal yanayin atisayen Arteta akwai bambanci da sauran masu horaswa. Atisayen ma kaɗai ya isa ya bashi matsala ne ya samu rauni, kar kuma a ba da abin da ake buƙata a lokacin wasanni. Sai ku ajiye shi kare atisayen mana. A to shine ne lokacin da Robin van Persie ya je Manchester United ai baya atisaye, shi atisayensa shi kaɗai yake. Yau kuma an zo atisayen tawaga ma gabaki ɗaya shi ana saka shi a matsayin neutral ne kamar da muke fara, shi ba shi da gida, baya ɗaukar riga, kawai shi yana nan ne a tsakiyar shi kenan, ba a kai masa harin duka, ba a kai masa harin karɓan ƙwallo, shi dai a bashi ya bayar kawai shine aikin sa. To saboda ana tsoro kare ya samu rauni, kuma sun sani gwalle shi wannan kafan nasa zinari ne, yau shi yasa ake masa haka, shi ma sai ku masa haka. Ya dinga atisayen sama sama kawai, in wasanni sun zo sai a tsindima shi ya buga su da kyau. To ba dan wasa Alexander Isak ne shi kare ba. Benjamin Sesko kamar da ka sani tun kasuwar musanyar dan wasan da ta gabata akwai rahotanni da suka alakanta Arsenal da wannan dan wasa, kuma suna ci gaba da alakanta ta da shi a yanzu, wanda wasu ma suna ganin shine mutumin da ya dace. Sai ma ka ji bayani kan na uku wanda da yawa daga cikin magoya bayan Arsenal shine abin da suke buƙata. Ban sani ba ku har da jikan show, na san dai Nuruddin kam yana matuƙar marmarin Gyökeres a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shugaban magoya bayan Arsenal Barista shi ma sai da ya zo an kaji wata doguwar tsinuwa da yi lokacin da suka gara ɗaukan Gyökeres ɗin nan kuma zo fara bala'i sai kai dariya. Billahi ladi na ga maka. To amma dai bayanan sun tabbatar da cewa Victor Gyökeres shine na uku a cikin lissafin a daidai wannan lokaci bayan Benjamin Sesko, inda bayanai suka tabbatar da cewa shi kuma matsalan da ake fuskanta a halin yanzu shine zai cika shekara 27 a shekara ta 2025 mai zuwa. Kuma bayan nan ga matsalan kuɗin fansa, ana maganan fam miliyan 85 dole sai an biya kafin a ɗauke shi.
Kuma akwai shakku a cikin sansanin Arsenal ɗin da cewa babu tabbas idan har suka ɗauke shi ba su da tabbacin cewa zai taka musu irin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Su shine babban matsalarsu a halin yanzu, kamar da rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal suka tabbatar dangane da waɗannan jerin 'yan wasa da suke zaurci a halin yanzu. To kaji inda zancen ya kwana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Abin za ka yi cewa akwai abin mamaki, amma suna da gaskiya. Duk wanda ya kai shekara 27 ya fara tsufa a ƙwallon da ake buga na zamanin yanzu. Gaskiya kenan. Ga maƙudan kuɗaɗe, kuɗin fansa. Amma ni shakkun ne da suka ce suna da shi wai akan 'yan wasan zai iya taka irin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting a cikin sansanin Arsenal shine abin da ban wani saya ba gaskiya. Ban wani saya ba. Me yasa na gaya maka haka? In fa ka iya cin ƙwallo, ka iya cin ƙwallo ne. Sai dai mutum ya zo ya gwagwarmaya da wasu abubuwa, amma maganar cin ƙwallo kan in ka iya ka iya ne, Rashidi Yekini. Ko shi ne kawai. Amma wadangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, tunda ana maganar takarar gani ne a gaban raga tare da nuna iyawa a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu. Yawwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da ka sani, ta lashe kofi. Gasar cin kofin Intercontinental Cup. Wanda duk inda aka ce Intercontinental ka sani gasa ne na wato ƙungiyoyi da suka fito daga ƙasashe daban-daban, nahiyoyi daban-daban, zo su taka wasanni. Amma Madrid wasa ɗaya ta buga kuma ta ci kofin. Na ga Sani Finisha ya ce wai yanzu na zama ɗan adawan, za su saka ni a cikin mutanen da za su yaka. To ku yaƙe ni wana. Ina tsoron mene? Mu tafi Abuja ko ga dama. Yawwa, kawai shine mu je Abuja. Ba mai saura je ba, mu je Abuja, Sani Finisha, a daidai wannan lokaci. To amma fa a wannan lokacin, yawa Yahaya Muhammad, idan ka bani hankalinka zai matuƙar tasiri a daidai wannan lokaci tare da amfani. Saboda Vinicius Junior nan da kake ji da shi, tabbas mun ka bayanai dangane da ɗan wasan na cewar ƙwarai da gaske ya fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da Atletico Madrid lashe kofuna daga lokacin da ya zo ƙungiyar zuwa yanzu. To dai magana ta gaskiya shine Vinicius Junior a lokacin da shafe a Real Madrid yanzu haka ya ci kofuna 14. Abin ya bani mamaki. Kofi 14 bai ci. A wannan lokaci kuma Barcelona kofuna huɗu kacal ta ci. Atletico Madrid kofi ɗaya tak suka ci. A wannan lokaci da Vinicius Junior lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya. To shine dai Vinicius Junior, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu zai tafi hutu ne ba. Dan ka san shi ya riga ya karkare murza wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙungiyar da ta lashe kofuna 15, kan ci wai kofuna 15 ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti ba, a shekara ta 2024 ta lashe kofuna biyar. Kaji daga lokacin da Vini ya zo Real Madrid zuwa yanzu Barcelona kofuna huɗu kacal suka ci. Madrid a shekara ta 2024 nan kawai ta ci kofuna guda biyar. Allah dai ya kyauta kawai. Su mayu ne ya dama maganin cin kofi kan ba matsalar su ba ne, mun sani. Kuma daga shekara ta 2020 da zuwa yanzu shine lokacin da Vinicius Junior tare da Real Madrid suka yi wannan bala'i. To duk ƙungiyar da a shekara guda za ta lashe kofuna biyar kan ai dole ta ci kofuna 14 a shekara guda nawa, shekara 4 zuwa 5, to kaga sun cancanta. Suna bala'i, shi yasa mu a koda yaushe ba za mu ce maka wai kofi nawa ka ci a Madrid ba, sai dai mu tambaye ka rawar da ka taka, gudumawan me ka bayar. Shine tambayan da za mu ka kware da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki. Amma fa Vini Junior ba wai yana zuwa waɗannan wasanni a matsayin fasinja ba ne, akwai direban da yake jan mota. A'a, yana zuwa ne ya bala'i gaskiya. Saboda a wasannin da ya fafata guda 10, ko in ce wasannin da ya fafata guda 11 a cikin sansanin Real Madrid, wasannin ƙarshe kenan da ya buga guda 11, ya ba da tallafi an zura ƙwallo biyar, ya zura ƙwallaye bakwai da kansa. A ga ku ai ba fasinja ba ne shi. Yana zuwa ne taka rawar gani a cikin waɗannan jerin wasanni a daidai wannan lokaci, magana ta gaskiya. Amma ba Madrid za ta san yadda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla ba wannan ɗan wasa, saboda ka san karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano an ba shi katin gargaɗin sa na biyar, wanda hakan ya tabbatar da cewa Vinicius Junior zai rasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, wasa na ƙarshe da za su murza a shekara ta 2024 kafin a tafi hutu na ƙarshen shekara a ƙasar Sifaniya. Sai kuma zai dawo wato ranar 30 ga watan Disamba domin fara atisayen tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, kwantan wasan su kenan a farkon shekara ta 2025 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa duk waɗannan uban kofunan da ake ta lissafi, Vini ya ji guda 10, ya fi Barcelona, ya fi Atletico Madrid, ya yi kaza, ya yi waye. Shi dai abin da zai nuna wa Rodrigo kawai shine zira ƙwallaye da yake a lokuta masu muhimmanci tare da ba da guduma 100%. Amma idan akwai mutumin da kuma yake buga wasa akan matakin bayani da mai horaswa Carlo Ancelotti ya bashi, shine dan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi ma yanzu ya da kan ganiyarsa ba.
Ya da matakin taka rawar gani ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ya taɓa zare a karawa da Rayo Vallecano da ya dawo, ya taɓa zare a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca a gasar cin kofin wato Intercontinental Cup da ƙungiyar ta Real Madrid ta ci a daidai wannan lokaci. Suna bala'i ne fa yanzu saboda waɗannan 'yan wasan gaba da lissafo Vinicius Junior, Kylian Mbappe da Rodrigo har ma da Jude Bellingham gabaki ɗaya, jerin 'yan wasan guda huɗu sun zira wato ƙwallaye kashi 72 da Madrid ta murza a wannan kakar. Kuma bayanan sun tabbatar a wasanni tara da suka gabata Real Madrid ta zira ƙwallaye 22 a gasar cin kofin La Liga, gasar cin kofin Zakaru da dukkan wasannin su guda tara da suka gabata a daidai wannan lokaci. To mene in ba ƙungiyar da take taka rawar gani ba, wai zai iya yin haka? Magana ta gaskiya, yanzu an bar maganan hal wato haba Madrid su saje fulka, sun koma hala Madrid din yanzu da gaske, saboda gaskiya Madrid din tana yin hala Madrid din a wannan mataki, suna kuma taka rawar gani a cikin jerin wasannin da suke fafatawa. Ga su Mbappe sai ƙwallo ake ci, su Vinicius Junior an gano bakin lissafi, an ɗauki kyaututtuka an koma gida ana ta washe baki. Su Jude Bellingham abu yayi kyau, Jude Bellingham na ba yana nan yana iya ƙoƙarin sa, ai mu dama mun sani. Kawai shine abun bayanai da suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma kuma dole mu jinjina jan wuyan shi ba Carlo Ancelotti. Wasu daga cikin magoya bashi suke zagi, ba sa san sa sosai ma kuwa, amma dai magana ta gaske shine yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa wannan kofi na Intercontinental Cup da Carlo Ancelotti ya lashe tare da Real Madrid ya ba shi dama na samun lambobin yabo a cikin sansanin Real Madrid daga sassa daban-daban gabaki ɗaya. Kowa ya yaba wannan kofi da Carlo Ancelotti ci, wanda a wani mataki ma bayanan sun nuna cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez yana ganin wannan kofi a matsayin Carlo Ancelotti ma kamar ya sabunta contract sa ne a Real Madrid. Ya sabunta, aka ɗauki abin kamar sabunta contract ne kawai kai tsaye a cikin sassanin Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. Na gaya maka Ancelotti ya zama jan wuya a halin yanzu, ko an ki ko an so. Kuma dama mun gaya muku shine makanikin da zai iya shawo kan matsalolin cikin kwanciyar hankali. Yawa shine mutumin da zai iya wannan aikin. Kuma gashi yana iya ƙoƙarin sa na ganin ya shawo kanta. Duk da za su ce maka ana cin su suna gwagwarmaya kaza kaza, waya mutu waya dawo, duk dai, amma dai magana ta gaskiya shine ana kan hanya. Mu je zuwa, akwai sauran ɗan takaitaccen lokaci da ke da shi, saboda sai 2025 ne kamar yadda Mbappe ta faɗa. Ya ce sai an juya shekara ne nan ne Real Madrid take taka rawa, saboda wannan lokaci shine lokacin Real Madrid. Kuma ya bayyana cewa ƙungiya ne wanda ita ba abin da ta sani illa maganar lashe kofi. Za mu ga wannan bayani ƙwarai da gaske da Kylian Mbappe yi idan shekara ta juya a cikin sansanin Real Madrid. Amma kuma Aurelien Tchouameni nan fa da menene sunansa Isaka wakilin Real Madrid yake ta masifa akai na cewa ya kamata a ba da dama wa Raul Asensio taka rawa kaza kaza kaza. Na ga maka Aurelien Tchouameni a wasanni guda 15 da ya murza a matsayinsa na ɗan wasan baya yawa da ke tsaron baya ta tsakiyar Real Madrid, Madrid ta yi nasara 11 ta jajjaras guda huɗu. Yawa amma matsalar shi dama in ka saka shi a tsakiyar fili nan ne aiki ke cika. A nan kan su Buhari Lawan daga Hala Madrid ne za koma ba Madrid, saboda shi ne mutumin da yake kwafsa musu sosai, ya riƙe ƙwallo ya ta abu simi kamar ba zai ba ya gudu wa ƙwallo. Amma kaga Camavinga yanzu, Camavinga yadda ka san dama ai tintini an haife shi saboda ya buga ƙwallo wannan tawagan. Gwamma ma ka saka haɗa balance in ga maka Dani Ceballos na ba, gwamma ma ka saka shi akan ka tsaya kana ɓata lokacinka akan wannan ɗan shirman. Aurelien Tchouameni ba shi ba dan miliyan 100 aka sai shi yasa yake buga wasa Madrid. Allah da ba dan ƙwallon miliyan 100 ba ne da tintini, kuma Ancelotti yana son sa. Maganin gaskiya yana mugun son sa shi yasa. Amma bari mu jira mu gani lamarin zai kasance, wanda idan Carlo Ancelotti ya taimaka ya ɗauki yaron Isaka wakilin Real Madrid din ya ci gaba da saka shi a gurbin lamba 2, Raul Asensio na ina ga shi kenan. Dan Vazquez gaskiya lamarin Vazquez sai addu'a kawai a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu gani da lamarin zai kasance wa Real Madrid, wanda halin yanzu ta ɗauki hanyar ta na ganin ta da kan ganiyarta tare da ɗan wasan su Vinicius Junior, ɗan wasan Yahya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To mu ajiye wannan bayani, amma a cikin sansanin Madrid din halin yanzu kafin mu yi adabu da wannan yanki gabaki ɗaya. Ɗan wasa Toni Kroos, tsohon ɗan wasa wanda ya jingine takalmansa na Murzalida, ya samu nasarar lashe kyautan wato jaridan Tuttosport, fitaccen ɗan wasan shekara ta 2024 na wannan jarida na Tuttosport. Da yake ɗan duniya ne, da ya je shafinsa na Instagram sai ya ce wai ya alƙawarin zai daina wallafa hotunansa na wato kyaututtuka da ya lashe. Yace ɗan duniya kenan Toni Kroos, baki abin magana. Eh, wani maganan ma Kroos kan baka saka gaya masa ba, sai dai ya gaya ma. Billahi ladi jan wuya ne. Yawa jan wuya ne. Bari dai mu jira mu ga lamarin Real Madrid wanda yake zuwa kallon su. Shine bokansa ya mutu, amma kamar sun fara gano tsafin a halin yanzu. Bari dai mu gani watan Janairu gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Sifaniya ne da buga. In sun ci kofin sai mu tabbatar eh tsafi ya dawo. Shikenan sai mu tabbatar tsafi ya dawo. Amma bara mu jira mu gani da lamarin zai kasance.
Ko a nan ne daga Hala Madrid din su zaci Burka za su koma Haba Madrid, ba mu sani ba. In kuna da lambar Ibrahim Rakin da ka ta ku kira shi, ku ce mu san an ci Madrid. Yawwa, ya kira ya su saje Fulka ya dinga ga musu su dinga yin haƙuri, ba sai an tsaya na ta dogon magana ba. Da sun ji maji daɗi, maji daɗi na musamman Jamil B Adam ya kira ya ce ban wai wane ne wannan Rabi'u yana son tashin hankali. Na ce haka yake Rabi'u maji daɗi, wallahi haka yake shi, yadda ka san ba a zama ko ma menene za a yi ce shi kaɗai ke kare Madrid, shi kaɗansa ma gayya ne. Mun sani ai, mun sani muku Madrid ba mu gani ba. Maji daɗi kan muna ganin sa yana tafka muhawara da mutane, kawai dai ba lokacin mu shiga a buga da mu ne, amma da mun gure shi. Mu tsallake waɗannan bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu dangana birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki su ma suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Amma kafin mu je ga wannan bayani a daidai wannan lokaci, mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan matashin ɗan wasan su Lamine Yamal mai shekara 17. To maganar sabanta kontragin sa ne. Jorge Mendes ya shiryo tsiya kamar da na faɗa, amma bari ka ji tsiyan da ya shiryo a wannan mataki. Yamal a nasa ɓangaren babu kofanto, babu tunani biyu, babu nazari dangane da lamarin Barcelona, saboda shi abin da ya tisa a cikin zuciyarsa a halin yanzu shine duk duniya babu ƙungiya irin Barcelona. Annan yake son zama, annan yake son sabunta kontraginsa a daidai wannan lokaci. Amma kuma ka sani shi dama iyakacin abin da zai kenan. Sauran dole baro jami'insa, saboda ya san jami'insa ne mutumin da kaɗai zai iya samo masa abin da yake buƙata idan aka zo ga matakin wannan sabunta kontragi da kuma samun kuɗaɗen da yake buƙata. To Mendes zai bayanai sun tabbatar da cewa a wannan mataki yana buƙatar kontragi ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda zai zo kan da abin da Lamine Yamal yake a halin yanzu da kuma matakin da yake a duniyar ƙwallon gaba. Kai dai ka sani ko idan ka arbi ne, in za ka iya shafa talabijin ka ji rawar da Lamine Yamal yake taka, ko ka kunna bayanai a kunnen ka kawai in ka ji rawar da Yamal yake taka, ka san cewa yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon gaba a halin yanzu. To shine abin da Mendes yake buƙata. A bashi fitaccen kontragi a duniyar ƙwallo ya zo kan da abin da ɗan wasan yake ɗauke da shi, shikenan abin da suke so kenan kawai. Yawa bayanan sun tabbatar da cewa jami'in Lamine Yamal ya amince a baya da kontragi na 'yan kuɗaɗe ƙalilan wanda ba su kai wanda suke buƙata a halin yanzu ba, saboda a wannan lokacin sun zauna sun kalli lamarin Barcelona, sun kalli ƙalubalen da take fuskanta kafin suka yanke wannan hukunci. Yawa na amfani da wannan kontragi da suka ba su su kuma zauna a kai. Yanzu suna ganin lokacin biya yi. Yawa abin da jami'in ɗan wasa Lamine Yamal ke gani kenan lokacin a biya su dangane da wannan haƙuri da suka yi a baya na amincewa da 'yan kuɗaɗe ƙalilan yayi a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma a wancan lokacin sun taimaka ne saboda kada abubuwa su rincaɓe wa Barcelona. Amma kuma ɓangaren Barcelona a nata lissafin tana ganin cewa a halin yanzu tana yunƙuri ne na ganin ta ba da kontragi na dogon lokaci bai ba tare da cusa maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan kontragi, amma kuma ba wai yanzu yanzu ba ne. Sun fi so ana tafiya kuɗaɗen suna ƙaruwa, ana tafiya kuɗaɗen suna ƙaruwa. Shine yarjejeniyar da ƙungiyar take son ƙullawa da wannan matashin ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ku ba shi kuɗi kawai malam, ku ba shi kontragi yanzu yanzu muke son kuɗin kawai. Shine abin da zan gaya muku, ba ma san wallahi sai mu tafi wani ƙungiya kawai shikenan. Yawa iyakaci dai a zo da safe ne su Sirajo su ce ba haka ba, shikenan, da shi da su dogo su ta tafka muhawara, su yaro mai zamani ai ta wallahi tallahi shikenan ina sai mu je wani ƙungiya kawai shikenan. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma fa yawa a nasa ɓangaren a daidai wannan lokaci, ko in ce a nasa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna nazarin cewa a watan Maris ko a watan Fabrairu na shekara ta 2025 a nan ne za su shiga tattauna dangane da kontragin matashin ɗan wasa Lamine Yamal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lokacin suna tunanin sun riga sun kammala maganar yarjejeniyar kontragi da kowa, inda yanzu dama kontragin waye suka tisa a gaba, Gavi ne da shi da Pedri. To a lokacin suna ganin sun riga sun karkare, nan za su mai da hankalinsu ne 100% kawai kan ɗan wasa Lamine Yamal, su kuma ƙulla wannan yarjejeniyar sabon kontragi tare da tabbatar da cewa Yamal ya ci gaba da murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu gani. Ya kasance ƙashin bayan Barcelona wanda da yawa daga cikin magoya baya sun sani in fa bayan nan akwai matsala a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu gani. Shugaban magoya baya a kwantar Yamal in kuna so sabunta kontragi ku turo kuɗi shikenan. Hankali a kwance zai sabunta kontragi a wuce wajen. Kun san ya iya bai iya ba. To a bashi kontragin da ya zo kan da rawar da yake taka. Yawa a bashi kontragi wanda shi kansa in ya ga kontragi zai san cewa yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa.
'Yan adawa ne kaɗai suke ƙorafi kan wannan yaron, amma yaron jan wuya ne na bugawa a jarida, kai ka sani in ya sani ya iya ƙwallo ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To a cikin sansanin Barcelona har yanzu kar su Yazidi su zo neman mu su ce kaɗai mun yi magana kan Yamal shi kaɗansa. Dole mu tsunduma cikin wannan ƙungiya. Saboda a wannan mataki sun shiga shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Ban sani ba ma Atletico nan ya wasan zai kasance ne masu Allah. Amma dai a wasannin su guda biyar da suka gabata gabaki ɗaya, Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico a waɗannan wasanni guda biyar duka. Lokacin Xavi Hernandez, yan wuya kenan. Xavi Hernandez ke na ga maka ya ƙoƙari a Barcelona. Kawai dai su Nura Wailare ne suka haɗa kansu suka ce ba sa son sa, da shi da su Harisu na Barcelona suka haɗa kai suka ce ba sa son sa shikenan. Waɗanda muke goyon bayan Xavi Hernandez lokacin ba mu da yawa fa, da yawa daga cikin waɗannan 'yan adawa ba san sa suke ba. Amma dai yanzu kun gane ai matsalolin suna nan, akwai damuwa. Amma dai Hansi Flick shine mutumin duk da Nura Walare ce baka zai a kore shi kawai in ba zai iya ba shikenan. To yanzu dai a wasanni 17 da suka gabata da Atletico Madrid ta ɗauki jakanta suka dangana birnin Barcelona suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a filin wasan su. Barcelona ta yi nasara a waɗannan wasanni 17 gaba ki ɗaya. Yawwa, kawai mataki ne na ku ɗora daga inda kuka tsaya shikenan, abin ba ma wahala. Saboda abin da kuka saba yi ne za ku ci gaba da yi. In kuma kuka kawo wani sabon abu to shine wanda ba mu san da shi ba gaskiya. To shine dai a cikin sansanin Barcelona har yanzu an bayyana cewa saboda ɗan takaitaccen tseko da ake ci gaba da fuskanta dangane da wato gyaran filin wasa na Camp Nou, Barcelona tana nazarin koma murza leda a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid wanda Metropolitano ko kuma filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia wato Mestalla a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma wasu rahotanni sun ce malam a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico dariya ma abin ya ba su da ake maganan wai Barcelona za su zo filin su dinga murza wasa. Shine abin da rahotanni suka tabbatar. To har yanzu dai dangane da shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid din, bayanai sun tabbatar da cewa a wannan mataki mai horaswa wato Hansi Flick ya so yayi magana dangane da alƙalan wasa kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes. Ya so yayi magana amma Barcelona ta hana shi. Saboda sun gaya masa cewa maganarsa babu abin da zai sauya. Maganar da zai kawai sai dai ma ya ƙara rinca abubuwa. Amma kuma sun gaya masa kawai ya samu nasara ya karkare a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shikenan ƙarshen labarin. To amma kuma matsalar shine ƴan wasansa ba sa taimakawa ko na minti guda. Iskancin su kawai suke bugawa wani lokaci su ba. Billahi lati musamman kara wanda suke wasannin su da su Leganes ɗin nan wai su Las Palmas suna cin Barcelona. Me wannan ban da kayan takaici tsakanin da Allah. Allah dai ya sauka kawai shine abin da za mu ce, amma dai tabbas su ba na shugaban magoya baya da shi da su mukarrabansa su sani na kowa. Yau ku sani dai in baku doke Atletico Madrid ba dai sabuwar shekara tana juya in Madrid suka buga kwanton wasan su shikenan kun halaka. Za ku tsinduma cikin teburin nan. Atletico suna cin kuma za su hau saman teburi. An kun yi kuskure a baya, wannan kara babu maganan kuskure a cikin sa. Kuma gashi gida za su zo same ku, amma matsalar shine a gidan ba. Las Palmas sun zo sun doke ku, Leganes sun zo sun doke ku, haba Barcelona. Wannan ba haba Madrid ba ne, haba Barcelona ne. Billahi alladhi an samu gagarumin damuwa. Amma dai bari mu jira mu ga yadda wasan zai kasance, karawar jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a 'yan kwanaki masu zuwa ƙarshen makon nan kamar da bayanai suka tabbatar. Mu ajiye Barcelona a daidai wannan lokaci mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tare da Liverpool. Saboda a sansanin Manchester City, John Stones ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya da sansanin atisayen ƙungiyar. Manuel Akanji shi ma ya da sansanin atisaye kamar da bayanai suka tabbatar. Dawowansu ba shi zai hana ci sa wasan gaba ne. Da Allah. Yanzu kan a City ko waye ma ko Rodri ne ma dacin zai. Maganan gaskiya kenan. Duk da na ga rahotanni an tabbatar da cewa da suke alakanta ƙungiyar ta Manchester City da ɗan wasa Paul Pogba gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba rahotanni na gaskiya ba ne, kawai duk labarin banza ne. Shine abin da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya tabbatar da cewa dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun kare kambunsu da suke da shi a gasar cin kofin Carabao tun da gashi za su tunkari Tottenham. Ya ce dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun taka rawa. Ya ce kuma suna son fafutuka a dukkan gasanni tare da lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya. Ga ku ga su. Ga fili ga mai doki, shi ke kawai abin da za mu gaya muku a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Amma bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sun tabbatar da cewa ɗan wasa ko in ce mai horaswa Arne Slot ya bi sahun tsohon fitaccen mai horaswa a ƙasar Ingila Wanda suka samu nasarorin lashe wasanni 20 cikin hanzari. Yawa, cikin hanzari sun lashe, dan kasan shi tsohon mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Preston North End, wanda ya fafata wasanni daban-daban a gasar ajin Premier guda 24 kacal, ya samu nasarori 20 a shekarar 1898 zuwa 1899, shine aikata wannan ɗayan shi kuma. Wasanni 24 kacal ya buƙata kafin ya samu nasarori a wasanni 20. Kusan shi ma wato Arne Slot ɗin a haka. To shine dai inda yanzu gashi ya samu nasarori a wasanni 20 daban-daban. Na ga wani yana ce min wai na manta ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su? Nottingham Forest sun doke Liverpool. Shi yasa na ce wasa 20 Liverpool ɗin ta fafata ba tare da rashin nasara ba. Wannan kakan ai ba wasa 20 aka buga ba. To an buga wasa fiye da 20. Na san da Forest ɗin sun doke su. To bayan rashin nasara a karawansu da Forest ɗin ne zuwa yanzu suka buga wasanni 20 da ba a doke su ba. Jamil Biya da kira ne ce mu ya gane cewa ni mai sharhi ne, ba ruwana, babu son zuciya. Duk wanda ya aikin banza zan ga masa aikin banza, duk wanda ya aikin tsiya zan ce tsiya, duk wanda ya aikin gaskiya da alheri zan ga masa. Abin da ya kani nan kenan ai. A to ni ba ruwana. Yau ko bai kai in dai baka daidai ba za mu ce ma ba daidai kai ba. Yau kuma Arne Slot yana yin daidai, muna ta hayaniyar mu dai, amma shi ba ruwansa. Yau yana ta samun nasarori a wasanni, amma dai a gasar ajin Premier suna buƙatar martani a ƙarshen wannan makon. Saboda a ƙarshen wannan mako sun sani cewa za a murza wasanni, tunda wasannin su guda biyu da suka gabata duk tuntuɓe, Fulham da su da karawansu da Fulham da kuma wasa da suka fafata da Newcastle United. Lokacin martani yayi ƙwarai da gaske a cikin sansanin Liverpool. Ba yanzu ba ne maganar tarihi yake na ga maka. Duk wannan tarihin ai ta kafa su ana tafiya, idan a ƙarshe ba ci kofin ba, shiriritar banza akai. Allah dai kyauta. Ya daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.